Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Yayata ba sa'a ku bace, Zee Sadau yayin da ta ga Rahama Sadau a fim ɗin Indiya. 'Yan jarida sun koka da shirin Labarina. Rigimar Kabiru Gombe da ɗan sarauniya. Sheikh Kabiru Gombe ya yi yunƙurin maka tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano a mulkin Ganduje Mu'azu Magaji a kotu sakamakon wani labarin ƙarya da malamin ya ce tsohon kwamishinan da ake wa laƙabi da ɗan sarauniya ko win-win ya yi masa. Da fari dai Mu'azu Magaji ya wallafa wani labari da ke cewa Kabiru Gombe ya yi wata waya da aka samu sautin muryarsa. Ina ba wa shugaban jam'iyyar APC gwamnan Yobe Mai Mala Buni. Sharaɗin kasa yadda Kwankwaso ya shigo jam'iyyar APC. In ba haka ba, in ya shigo su za su fice ne. Take Kabiru Gombe ya mai da martani ga tsohon kwamishinan bayan ganin wannan saƙo, inda ya wallafa wani dogon rubutu na Allah wadai a shafinsa na Facebook da ke cewa: Assalamu alaikum, ni Muhammad Kabiru Haruna Gombe, na yi Allah wadai da ƙarya da wani bawan Allah ɗan jihar Kano mai suna Mu'azu Magaji ya ƙirƙira kuma ya jingina ta gare ni. Kamar yadda ya ce, na yi waya da gwamna Mai Mala Buni akan maganar siyasa. Ni tunda nake ban taɓa yin waya da Mai Mala Buni ba ko akan menene, domin wannan ba shine a gaban mu ba. Mu ba 'yan siyasar jam'iyya ba ne, ba mu da jam'iyyar siyasa. Illa kawai mu ci wa jama'a su zaɓi wanda muke wa zaton mutumin kirki ne. In zaɓe ya zo mu ci wa jama'a su zaɓe shi. Ballantana har ne barazanar fita daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya. Wannan ƙarya da ka kantara mai haɗe da cin mutunci mafi ƙololuwa a rayuwa. San ba a yi ta ba, ba mu da alaƙa da duk wani mai mulki da ta wuce alaƙa ta addini. Don haka mun baiwa wannan mutumin mai suna Mu'azu Magaji awanni 12 da ya fito ya janye maganarsa ko mu kai ƙara zuwa kotu. Dan ba za mu saka ido a wannan ƙarya da ya mana tare da cin mutunci ya tafi a banza ba, matuƙar bai fito ya ƙaryata kansa ba. Jama'a su kwantar da hankalinsu domin tuni muka fara ɗaukar mataki na turawa lauyoyinmu domin su bi mana haƙƙinmu a kotu ƙarƙashin sashen doka da hukunci na defamation of character. Bata suna ko zubar da mutunci, sashi na 391 na kundin tsarin laifuka da hukunci na Penal Code. Kuma muna da tabbacin kotu za ta mana adalci wajen hukunta shi akan laifin da ya yi. Matuƙar gagara kawo hujjojinsa akan wannan ƙage da cin mutuncin ta yadda zai zama darasi ga 'yan baya masu hali irin nashi. Ma'assalam. Ko da ganin wannan sako ba da ɓata lokaci ba sai tsohon kwamishinan ya fara neman afuwa tsibi-tsibi a sakonnin da ya dinga wallafawa a shafinsa. Ga kaɗan daga ciki. Ya fara da wallafa cewa, Malam Kabiru Gombe, saƙon Allah wadai da kai kan labarin da na gabatar, ina mai baka haƙuri da neman afuwa, kuma ina mai sanar da kai cewa ba ni ne na ƙirƙiri labaran ba. Jaridar Punch Hausa ne suka buga shi. Ina ganin yanzu ka fahimci hakan, dan na ga an ji hankali na ga hakan. Wallahi san bana son malami ko sarki na fitar da ra'ayi kuru-kuru a siyasa irin tamu ta Najeriya, dan na san illar da za ta yi mana addinance da al'adance. Dan haka ne sharing labarin dan jan hankali. Amma in ba kai kai wannan maganar ba, to dan Allah kai haƙuri. In kuma ajizci ya sa kai, to a guji gaba. A wani saƙon kuma ya rubuta cewa, darasi babba da na fahimta kan labarin Malam Kabiru Gombe na jaridar Punch Hausa shine rashin makale ina labarin ya fito. Akan wannan kuskuren ma ina neman afuwar jaridar Punch Hausa. Sai dai a yammacin yau din Kabiru Gombe ya wallafa hotunansa tare da tsohon kwamishinan da shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Bala Lau suna musabiha cikin farin ciki, inda ya ƙara da rubuta: Mu'azu Magaji ya ziyarce mu ya kuma ba da haƙuri tare da janye kalamansa gare mu. A yammacin Asabar ɗin nan tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano, Honorable Mu'azu Magaji, ya ziyarce mu a gida domin ba da haƙuri tare da janye kalamansa da ya yi a shafinsa na Facebook. Ya kuma yi sa'a ya same mu da shugaban JIBWIS, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau. Mun yi haƙuri, mun yafe masa kuma mun kulla zumunci, Allah ya kiyaye gaba. Ina kira ga sauran 'yan uwa abokan gwagwarmaya da kuma ku yafe masa domin Allah yana son masu yafiya. Ma'assalam. Alamu na nuna hasashen da ake na fara aiki da masana'antar shirya fina-finai na Indiya wato Bollywood ga jarumar Rahama Sadau ya tabbata. Domin kuwa tana shirin fitowa a wani sabon shiri mai suna Khuda Hafiz, wanda za ta fito a cikin kashi na biyu na shirin, kamar yadda rahotanni suka bayyana. An ga jarumar tare da wani fitaccen jarumin Bollywood mai suna Vidyut Jamwal a wajen ɗaukar fim, inda jarumar ta wallafa hotonsa gami da rubuta "Hello Bollywood, ga mun fito tare da jarumi Vidyut Jamwal." Tuni masoyanta suka cika da murna inda suke ta mata addu'o'i da fatan nasara gami da kalamai na ƙarfafa gwiwa. A yayin nuna farin cikinta kan wannan lamari, ita kuwa ƙanwarta Zee Sadau ta wallafa hoton 'yar uwarta tare da Jamwal, inda ta rubuta cewa, "Me? Mafarkinmu na shiga Bollywood ya zama gaskiya. 'Yar uwata ba sa'a ku bace, saboda haka ku saka girmamawa a sunanta. Fakat kenan. Rahama Sadau, ki cigaba da ratsa shinge kina nuna musu hanya. Ihu nake a yanzu haka." Wannan Ba shine karo na farko da Rahama Sadau ta sami irin wannan gagarumin ci gaba a harkar sana'ar ta ba. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya, bayan dakatar da ita da ƙungiyar 'yan fim suka yi, ta samu gayyata ƙasar Amerika, inda ta je ta yi wani fim mai suna The American King tare da mawaƙi Akon. Daga dai masana'antar Kannywood ɗin, 'yan jaridu sun fara nuna ɓacin ransu kan shiri mai dogon zango na Labari Na da ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24. Inda a wata fitowa, 'yan jarida ke zargin masu shirya shirin da cin zarafin 'yan jarida.
Na gajiya.
Lafiya lau, ya aiki?
Madalla, ya gida?
Lafiya lau. Lalla ina so in ma tambaya ne akan yarinyar ka Sumayya.
Ok, me faru?
Ko zan iya sanin wane ne Mahmud wanda ta yi waƙa?
Wannan ai ita za ka tambaya, saboda abin da ya shafi rayuwarta ne, ma'ana personal life ɗinta ne ko?
A matsayinka na uban gidanta da ta yi fira a talabijin, ya kamata a ce ta gaya ma wane ne Mahmud a matsayinka na uban gidanta.
Me yasa? Abin da ya shafe ta ne ko?
Amma me yasa ta ƙi yadda ta yi bayanin waye Mahmud? Illa kawai kira take yi a cikin waƙenta tana "Mahmud ya dawo."
Kana ji, bari in kun haɗu sai kai mata wannan tambaya. Da Allah ni yanzu ina sauri zan abin nan. Da Allah nema ma kuɗin mota.
To shikenan, ba damuwa, to nagode.
Wani ɗan jarida mai suna Aliyu Safiyan da ke aiki a gidan rediyon Aminci Rediyo da ke Kano shine ya fara rubutu kan lamarin, inda ya bayyana a wata fitowa da Naziru Sarkin Waƙa yayi ya ci zarafin ɗan jarida, inda bayan gama tattaunawa da ɗan jaridar, Sarkin Waƙa ya ce a sama wa ɗan jaridar na mota. Wanda wannan kalma ta na mota ita ce ta ɓata wa Aliyu rai har ya rubutu a shafinsa, da sauran 'yan jarida suka goyi bayansa wajen sake wallafa rubutun. Sakon nasa da yana cewa, Aminu Saira da ɗan uwanka Naziru ba ku kyauta mana ba. A nema masa na mota. Fim ɗin Labari Na shiri ne mai dogon zangon da a yanzu yake cin kasuwarsa, kuma da yawa daga cikin mutane suna jin daɗin shi. Ta yadda babban darakta a ma'aikatar, wanda ko da ƙaramin yaro iyaye na iya ba su damar tsayawa don kallon fim ɗinsa, sakamakon tarbiyyarsa da musulunci, da baiwa al'ada Hausa fifiko a cikin fina-finansa. Sai dai wannan karan kash ka ci mutuncin 'yan jarida a wajen da ɗan uwanka Naziru ya yi wa ɗan jarida wulaƙanci wajen wai a sama masa na mota. Duk da fim ne, muna san sai ka yi bincike akan kowane role kafin a yi shi, amma a wannan ɓangare ka tuzarta. A ina muke zuwa hira da mutum a ce a bashi na mota? Alheri ne dan yayi a mutunce, ba laifi ba ne. Na san akwai 'yan fim kuma 'yan jarida. Ya kamata a irin hakan a dinga tuntuɓar su kafin a shigo aikin su kuma a ci musu mutunci. Allah ya kyauta. Sai dai a yayin da wasu ke bayyana ra'ayinsu kan wannan batu, sun nuna an yi wannan ɗauka ne domin nuna wasu kurakurai da 'yan jarida ke yi a yayin ayyukansu. Misali, neman jin labari a bakin wanda ba shi labarin ya shafa ba, sai dan kawai kasancewarsa sananne. Dan in aka ji wata magana daga bakinsa, za ta ƙara wa labarinsa armashi. Da naɗa murya wanda ake tambaya ba tare da neman izininsa ba, da sauransu. Har ila yau, wannan ba shine karo na farko da aka ci sabulan masu shirya wannan shiri ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya wani direban mota ya fito ya yi korafi kan yadda a shirin aka bayyana masu sana'ar tukin mota a matsayin mutane a shararai da ke bin mata da rayuwa ta bariki. Wanda ya koka da hakan da aka yi musu a lokacin da ake ba da tarihin Sumayya da yadda aka yi aka haife ta, inda aka nuna mahaifinta a matsayin direban mota kuma mai hali irin na Asha.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko zan yi magana ne akan 'yan fim. Mun sani muna da mutane a cikin ku da abokanai da wasu wanda muke da ɗan mu'amala da sauransu haka, muna ganin girman ku gaskiya. Kuma kamar yadda mafi yawa ake muku kallon mutanen banza, mu mun sani akwai a kowane irin sana'a ana iya samun mutanen banza, ana iya samun na kirki. Mukan yi kuma bakin ƙoƙari wurin mu gaya mutane cewa akwai na kirki da yawa cikin ku, mu kare ku ta wani gefen. Amma ku kuna amfani da sana'ar ku ta wani lokacin kuna ɓata mana suna, wanda a zahirin gaskiya na sani fim labari ne ƙirƙirarre wanda yana iya magana akan kowa, but amma bai kamata a ce koyaushe direban babban mota ana yawan nuna shi a mutumin banza ba ne. Just imagine, ku ɗauka akwai wani fim da aka taɓa yi na Ibro wanda ina ga union ce ta hana shi fita, union ɗinmu na tanki. An nuna irin wasu abubuwa da aka yi direba ƙage da ɓata mar suna da sauransu. Secondly, akwai fina-finai da yawa irin wanda akwai direban babbar mota, akwai da sauransu dai. Sannan this time akwai wani series film na Labari Na, ban ji daɗi ba. Akwai wani wanda ya fito a Baban Nafisa Abdullahi, ana nuna direban babban mota ne, ai su dama ya je wannan gari ya yi ma wannan ciki ya. Kuna blackmailing ɗinmu ne, saboda idan aka tashi muna neman aure, sometimes wasu na ɗauka labarin gaskiya ne kuma da yawa. Domin idan ka je gari ka za ga karuwai, karuwan nan masu especially suna tsayawa a gari ne domin direbobin babban mota suna faki a gari. To amma kar ku manta, 'yan fim suna zuwa su ma su yi gala a garin Domin kafuwar garin, especially ɗauki misalin Tafa, ɗauki misalin Lagos gidan drama a Gumalu, ɗauki misalin Ogere da sauransu. So bai kamata a dinga blackmailing ɗin ba. Idan wani fim ɗin an yi an nuna mu mutanen banza ne, ya kamata wasu a yi aiwai wasu cikin mu adalci, ko ba haka bane? Duk da wasu da yawa haka suke, wasu da yawa a kowace sana'a ana samun na banza da na kirki. Especially fa yanzu ta direban babban mota ce ta yi suna, amma yanzu ka ɗauka da yawa da yawa da yawa da yawa yadda ake fasikanci, wallahi wani wurin direban babban mota bai isa ma ya je ba. Mu dai muna koke akan wannan, dan yanzu kaga da na kan labari na sai na ji kunya ina cikin gida tare da iyalina. Suna na Rabi'u, sunan bawan Allah da yake cikin fim din sunan shi Rabi'u. A'a, sai naga kamar da ni ake, but amma labari ya so wai an nuna mutumin banza ne, ya je wannan garin ya ma wancan ciki an hana shi aure, ya je wannan ya wannan ciki aure. Shin lallai lallai sai direban babban mota ne yake wannan? Gaskiya Naziru Sarkin Waƙa, ba kuma na adalci ba. Kuma wannan abun duk da dai fim ne, ba zan ce ba kuma na adalci ba kaɗan, amma ya kamata kuma na adalcin gaskiya, saboda ni ban ji daɗin wannan abun ba wallahi. Amma kowa gyara ya sani kuma kowa ɓata ya sani. Bai kamata a ce kullum direba babban mota shine a wulakanci haka ba, especially mu direban tanki na direbobin tanki amin. Bayan da za a yi a ce wai mutum kullum shi ɗan iska ne, amma kuma zai yi aure ya aje iyali ya fita nema domin iyalinsa, kuma ya dawo kuma yana nan zaune lafiya. Bai kamata a ce kullum ana blackmailing ɗin ba. Ni dai wannan shine korafi na. Idan Allah ya sa wanda suka ji, wanda abin ya shafa sun ji sun gani sun gyara, to ya kamata in yau an yi an nuna direban mota mutumin banza ne, gobe an nuna mutumin kirki ne. Kar ku manta fim ɗin ku da kuka yi mai suna Yar Fim, ai da kuka tashi ƙoƙari kuka yi kuka wanke sunan yan fim da ake blackmailing ɗinsu, ana ganin kamar wasu wannan ne. Me yasa ba za ku yi akan direban tanki tunda za ku yi amfani da sunansa ba? Za ku iya tafiya ku zo ku ce za ku yi fim. In za ku yi fim ɗin nan ku ce kuna buƙatar babban mota, za ku je ku nemi alfarma, sai ku ga an samu babban mota, wani transporter ya baku, wani direban ya wannan da sauransu. Amma sai ku zo kuma da ƙarshe abin sai ya zo da cin fuska da wulaƙanta mutane. Wannan ba daɗi. Ya kamata gaskiya a mana adalci, a mana adalci. Ina ƙara faɗa, mana adalci. Kowa gyara ya sani kuma kowa ɓata ya sani. Ato.